Ƙungiyar nan mai suna Arewa Organization Movement for Asiwaju a Roma ta kawo ziyara a jihar Katsina a ranar Juma'a 4 ga watan 3 shekara ta 2022. Ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na Arewa maso Yamma, Sanata Abu Ibrahim, tare da sauran wasu shugabannin ƙungiyar ne suka kawo ziyarar ban girma ga wasu daga cikin fitattun mutane da ke jihar Katsina. Shugaban ƙungiyar tare da sauran 'yan tawagar sun fara da ziyarar Gwamna Aminu Bello Masari a gidan gwamnatin jihar Katsina, da Sanata Abu Ibrahim ya bayyana ma gwamnan makasudin zuwan nasu tare da bayyana masa manufofin ƙungiyar. Shi ma da yake mai da ba'asi, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya gode wa 'yan ƙungiyar tare da yi musu fata alkhairi akan wannan tafiya da suka ɗauko. Bayan kammala ziyarar a gidan gwamnatin, tawagar ta ziyarci fadar mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumini Kabir Usman, inda anan ma shugaban ƙungiyar ya bayyana ma mai martaba sarkin makasudin zuwan nasu.
Mai martaba, mun zo mai wannan gaisuwa a gare ka. Kayan shi mai girma Sanata Ahmad Bola bai samu damar zuwa. Mun zo mu nemi addu'a ka da kuma neman taimakonka da jagora da ba da shawara. Mai martaba, kuwa sa Asiwaju Bola Tinubu ya gwamna a Lagos shekara 8. Ni na san shi fiye da shekara 30. Mun haɗa Senate ta 1983, tun daga nan muka zama abokai. Ni na san halin shi, na san aikin shi, na san muhimman shi, na san komai nashi. Mutum ne wanda za mu iya gaskatawa, mutum ne muka ba shi ƙasar, na tabbata zai abubuwan da ya kamata. Kullum na tambaye shi, Tinubu, in ka zama shugaban ƙasa, ya za ka yi da abin da ke damun mu na rashin kwanciyar hankali a ƙasashen mu? Ya za ka yi da fatara? Ya za ka yi da arzikin ƙasa? Duk na san abin da ke cewa zai ba zan faɗa ma, zai faɗa da kai. Na tabbata in aka sa mulkin ƙasar nan zai kawo gyara, ƙasar nan za ta arzuka kuma za a samu zaman lafiya.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, mai martaba sarkin ya ce tafiyar Ahmad Bola Tinubu tafiya ce wadda take da kyau, kuma shi a karan kansa Ahmad Bola Tinubu ba zai manta abin da ya yi masa ba, saboda haka shirye yake ya bada duk gudunmawa da ta shafe shi.
Nigeria is one country, and there is no any other country to go to except Nigeria. We have to come together and help ourselves build up Nigeria.
Bayan kammala ziyarar a fadar mai martaban, shugabannin ƙungiyar sun ziyarci gidan su marigayi tsohon shugaban ƙasa Malam Umaru Musa Yar'adua da ke unguwar Yar'adua a nan cikin Katsina, inda nan ma suka yi gaisuwar tare da fatan alkhairi ga mahaifiyar tsohon shugaban ƙasar tare da yi masa addu'ar fatan alkhairi. Daga cikin waɗanda suka rufa wa Sanata Abu Ibrahim baya akwai kakakin majalisar dokokin jihar Kano Alhaji Hamisu Ibrahim Cidari, sai kwamishinan ruwa na Kabir Abdullahi, mai baiwa gwamnan jihar Neja shawara Abubakar Kuso. Sauran sun haɗa da Honorable Abdulkarim Ak, kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Lagos, sai daraktan matasa na ƙungiyar ta ƙasa kuma darakta janar na gamayyar ƙungiyoyin Tinubu Support Group, Injiniya Salisu Magaji, da dai sauransu.